Idan kana cikin yin azumi sai aka samu matsala, sai mutum ya some ko farfadiya ta kada shi ko ciwon aljannu ya kada shi ko ita, sai fita a hayyacinsa, bai san ina yake ba. Aka yi ta rukiya, aka yi ta yayyafa ruwa wa mai suma, aka yi ta waye, bai farfado ba har sai da aka sha ruwa. Kuna fahimta da kyau? Bai farfado ba, a'a, sai ya farfado kafin a sha ruwa kai. Sai ya farfado kafin a sha ruwa. Ya samu wannan abun ƙarfe 2 na rana, sai kuma ya farfado ƙarfe 4 na rana. Ina ce an samu awa 2 yana cikin suma ko yana cikin farfadiya ko kuma bugun aljani, sai ya farfado. To da ya farfado, ya ci abinci? Ya sha ruwa? Ya sha taba? Na ce duk abin da yake kare azumi bai yi ba. To zai ci gaba da riƙe baki, amma sai ya sake wannan azumin. Me yasa zai sake azumi? Saboda da ya shiga cikin suma niyya ta karye. Niyya kuma in babu ita babu azumi. Kuna fahimta? Domin wanda baya da hankali baya niyya. Abin da yasa aka ce azumin mahaukaci bai yi ba, ba saboda ya ci abinci ko ya sha ruwa bane, saboda bai yi niyya bane. Saboda ba a niyya sai da hankali. Don haka duk lokacin da hankali ya gushe, idan ya dawo sai ka sake wannan ibada. Na fata kun fahimci wannan. Wannan shine musahabatun niyya, shine a riƙe niyya har zuwa ƙarshe. Bari in ƙara fito muku da abin fili. Ai fiqihu ne. Idan kana sallah sai ka yi raka'a ta farko, sai ka zauna, kai ne liman, sai ka ce subhanallah, sai ka tashi. Da ka tashi da za ka yi tahiya ne akan raka'a ta biyu ce. Kuna fahimta ta? Kuma ɗan zama kaɗan ka yi sai ka tashi. Sai da aka idar da sallah sai aka ce ala gafarta malam, za mu yi sujadar ba a difa saboda ka zauna. Sai ce a'a, ai a raka ta ɗaya dama sunna ne jalsatul istiraha. To wannan ba'adin sai ka yi ta saboda me? Kai ka yi niyyar tahiya ne, ba ka yi niyyar jalsatul istiraha ba. Don haka niyya ce, ba don ka yi tahiya ba, saboda ka zauna da niyyar tahiya, shi yasa niyyar ta yi tasiri. Don haka ko tun da kai niyya a inda ba a yi, sai ka yi sujadar ba'adi. Kuna fahimta? Saboda haka ku gane yadda niyya take da muhimmanci a cikin ibada, idan ka fara har a je ƙarshe. Kun gane ko?